Ita ce fa shugaban dukkan matan duniya. Wannan sai da tuna Aisha saboda haka ne take kishi. So sai da tuna Fatima ita ce shugaban matan duniya gaba ɗaya, sai ta fara kishi sai da tuna Aisha. Domin akwai lokacin da sai da tuna Aisha to na Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce, ya Rasulullahi, wace ce sarkin dukkanin matan duniya, wace ita? Tana cika manzon Allah ya ce ita. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to wanda ita ce sarkin dukkanin matan duniya. Sai na Aisha ta ce, ya Rasulullahi, ba ma sai ka faɗa yanzu ba, ka jira lokacin da za a tara jama'a sai ka faɗa, bayan nan ba ni kaɗai tare da kai ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ba matsala, duk yadda kika ce. Sai tuna Aisha ta ce, gobe za ka faɗa amma a gaban jama'a fa. Sai Allah ce ba matsala. Sai da tuna Aisha ta yi wanka, ta ci kwalliyarta, tana da sarƙa da sai na Abubakar ya so mata na zinari, a ranar ta sashi, ta yi tsartsar, ta ci kwalliyarta, ta zo ta tara jama'a, aka taru, tana fari da idanta a manzon Allah. Ta ce, to ya rasu da rai, wace sarauniyar matan duniya ga baki ɗaya? Tana jiran manzon Allah ya ce to a tana kallo. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Fatima tun Zahra. Ta ce to ba matsala, na ji, sai wace bayan ita? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ya gode ce ita. Sai manzon Allah ya ce, su ummuha, sai mahaifiyarta. Ah, sai dai suna Aisha ce, to bayan ita sai wace? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai mahaifiyar Annabi Isa, Maryam. Ah, la ilaha illallah, har yanzu dai ba ta ce, to sai wace? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to sai Asiya matar Fir'auna. Manzon Allah ne ya gane tana dai so a ci Aisha. Ya ce, ai ke ma kina da faliloli masu yawa. Manzon Allah ya yabe ta da aikin ce kaza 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 kaza. Sai ta ce, to alhamdulillah. To kaga dai kowace a cikin matan manzon Allah suna zo su zama cewa su ne sarauniyar matan duniya gaba ɗaya. Amma sai da tana Fatima ita ce a cikin ƴaƴan manzon Allah ta rabota da wannan falala wanda ba wanda ya rabota shi a duniya gabaki ɗaya. To saboda ƙarancin lokaci wannan zan dakata. Allah ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.